Nijar, masu kishin Nijar, masu ƙaunar Nijar tsakani da Allah ba tare da wani dalili ba, musamman ma 'yan ainihi 'yan cikin ƙasar Nijar wanda jinin Nijar ne yake yawo a cikin jikinsu. Wannan bidiyo naku ne, akwai wasu manya-manyan abin farin ciki wanda za mu gabatar muku a wannan bidiyon. Ku zauna tsaf kuma ku saurare mu, ku ba mu 'yan mintuna ƙalilan domin mu fayyace muku wani babban abin farin ciki da ya samu a cikin ƙasar mu Nijar biyo bayan gorin da aka yi mana na tsawon lokaci. A halin yanzu mu ma mun fara kaiwa matakin da za mu ringa alfahari da kanmu, mai kuma alfahari da junanmu. A yau Juma'a 23 ga watan Mayu shekara ta 2025 an gabatar da sabuwar mota ƙirar Nijar wadda aka buga a cikin Nijar daga farko har ƙarshe. Wani babban abun farin ciki ne da kuma ɗaukar darasi a cikin al'amari na samar da wannan mota ta ma'aikata da aka yi a cikin ƙasar mu Nijar. Da farko dai jami'an tsaro ko kuma 'yan Nijar masu kishin Nijar tsakani da Allah ba tare da wani dalili ba, masu fatan ganin ƙasar Nijar ta ci gaba, su ne suka ƙirƙiri wannan sabuwar motar mai ɗauke da abubuwa na zamani da kuma tsari wanda ba a taɓa ganin irin shi ba a ƙasashen duniya. Kamar yadda kuka sani dai, makamancin irin wannan mota ana yin ta ne domin yawon shaƙatawa, wasu kuma suna yin ta ne domin aikace-aikace wanda suka shafi na kai da kai. Amma a ƙasar Nijar wasu matasa masu aiki tukuru ba dare ba rana sun samar da wannan gagarumar motar ko shahararriya wadda za a iya amfani da ita a wurare daban-daban, kama daga aiki da ita a wurare masu ɗauke da duwatsuna da kuma yashi. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Nijar tana daga cikin ƙasashen da suke da tarin yashi a cikin faɗin ƙasar ta, wani wuri kuma akwai duwatsuna. Kasantuwar hakan yana sanyawa jami'an tsaro suna shan wahala sosai da sosai, kuma hakan yana iya lalata motoci da dama wanda jami'an tsaro suke aiki da shi. Wannan ya sanya wasu matasa na ƙasar Nijar suka dukufa wajen nazari akan yadda za su yi su kawo sauyi akan wannan al'amari, inda suka dukufa aiki ba dare ba rana, suka yi design ko kuma rubutu, suka yi trace ɗinta akan irin yadda mota za ta kasance. Tsawon wata 5 suka dukufa aiki ba dare ba rana, daga bisani kuma sun samar da wannan mota kamar yadda kuke gani a yau. An gabatar da ita ga manya-manyan jami'an tsaro a babban filin jirgi na ƙasar Nijar, wato filin jirgi na ma'aikata, inda jami'an tsaro suka gwada ta kuma suka jinjina ma matasan da suka samar da ita. Baya da haka kuma suka ba su lambar yabo na kan cewa sun yi fasaha sosai da sosai, sun yi aiki da ƙwaƙwalwa. Baya da haka kuma sun tabbatar da cewa wannan abu ne wanda za a yi alfahari da shi. Wannan ta sanya muke kira ga duk inda ɗan Nijar yake ya yi ƙoƙari ya yi magana akan wannan al'amari, ba don komai ba domin mu ƙara ma matasan da suka samar da wannan motar ƙwarin gwiwa. Idan kuma muka yi diba akan muhimmancin samar da irin wannan motoci a cikin ƙasar mu, abu ne wanda muhimmancin shi ba zai kirgu ba. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Nijar yawancin motocin da ake siyowa ko kuma motocin da jami'an tsaro suke amfani da su ana shigowa da su ne daga ƙasashen ƙetare, wanda hakan yana kassara tattalin arziki na ƙasar mu. Baya da haka kuma yana kawo mana ragwanci da koma baya sosai da sosai, musamman ma idan muka yi diba da manya-manyan ƙasashen da ake lissafin su a halin yanzu, ba tare da suna da wani abu ba suka dukufa aiki ba dare ba rana, inda a halin yanzu sun zamanto taurari abubuwan kallo a ƙasashen duniya. Ƙasar Iran misali ce a ƙasashen duniya, yanda ƙasar ta zama abin da ta zama a wannan lokaci, kuma ba don komai ba matasan su ne suka dukufa aiki da kuma goyon bayan masu hannu da shuni, haka zalika da zaburarwar shugabanni. Alhamdulillah, mu ma shugabanninmu sun ba mu dama makamancin wanda muke buƙata, domin sun bayar da dama akan duk wani mai fasaha ya zo ya baje kolin shi, kuma daga bisani idan har aka ga yana da hikima wadda za a iya tallafa mishi, to ba shakka za a tallafa mishi. Su dai wannan matasan a halin yanzu za a iya cewa sun hau tudun mun tsira, ko kuma za a iya cewa muƙin mun fara taka tsani, domin wannan abu ne wanda ba wai iya matasa zai amfana ba. Kasantuwar wannan mota ce ta farko, to yanzu za a iya kafa babbar ma'aikata wadda za a ringa samar da makamantan wannan motocin, kuma da an waye gari za a samu matasan mata, wato matasan mutane 'yan ainihin ƙasar Nijar wanda za su ringa zauwa ana shiga suto ko kuma ma'aikata inda za a ringa tsara wannan abu. Daga bisani kuma za a ringa yi mata canje-canje, idan ta yi sauyi kuma za a ringa fitar da sababbin samfuri na motocin duk shekara kamar yadda manyan kamfanoni suke yi. Idan aka diba wannan motar, kowa zai ganta ya san mota ce wadda aka yi amfani da basira sosai da sosai, ba wai mota bace wadda aka yi ta kawai akan shekana yi ka ba ko kuma dan wasa. Kamar yadda kuke gani, mota ce wadda aka yi ta 100%. Idan har za a zayyano muku kayayyakin da suke jikinta, babu wani abu wanda aka je aka kirkiro daga ƙasashen waje. Abu ne wanda 100% motar a ƙasar Nijar aka yi ta, face inji motar shi kaɗai ne aka yi odaci daga ƙasashen waje.
Kasantuwar a ƙasashen Afirka babu wata ƙasa wadda take buga injin mota, wannan ba wani abun baƙin ciki ba ne a ce motar dan an sa mata injin ƙasashen waje, ba abun alfahari ba ne, duba da yanda ƙasashen suka gagara wajen samar da wannan abu. Amma duk da haka akwai matasa da dama wanda a halin yanzu suna nan suna gudanar da lissahi da kuma tunani ta yadda za su ringa samar da motar na mota, wato inji na motoci da duk wasu injina wanda za a iya amfani da su a wannan ma'aikata. A halin yanzu dai mota ta kasance ready, har ma jami'an tsaro sun hauta a filin jirgi, an ɗan rausaya ta, kuma an ga lalle mota ce wadda take ɗauke da abubuwa daban-daban, kuma za a iya faɗaɗa ta idan ana buƙatar babba wadda za ta iya kwasar mutane da dama. Ba shakka cikin sauƙi za a iya yi mata hakan. Yanzu wannan mota, alal misali, a ganin kun san miliyoyin kuɗi ne idan har ya kasance za a iya siyo ta ne a wajen ƙasashe. Kuma ba shi ba ne babban abin muhimmanci akan wannan abu ba. Kasantuwar ƙeratan da aka yi a cikin ƙasar mu ya fi komi muhimmanci. Ya kasance fikira da basira na 'yan ƙasa ne aka yi amfani da shi. Baya da haka kuma za a ci gaba da amfani da su wannan tunani nasu. Baya da haka kuma za a iya kawo sababbi na malamai wanda za su ƙara musu basira. Idan ya kasance an haɗa ƙarfi da ƙarfe da basirar su da kuma wadda za a koya musu, to ko kun san nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan sai dai a ringa zawa ƙasashen mu ana sayan irin wannan motoci. Ba sabon abu ba ne a sayo abu ko kuma a kunce shi a sauya mai tsari a cikin ƙasar mu, amma wannan babu wani abin da za a ce an siyo. In taƙaice muku takaitan takaitawa, design kin motar ga baki ɗayan shi a cikin ƙasar mu aka yi shi, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Wata 5 suka ɗauka suna wannan aiki a ma'aikata, inda daga bisani kuma cikin ikon Allah suka fito da wannan mota. Idan za a iya diba yadda ƙasashen waje suke kwashe tsawon shekaru suna aiki ɗaya, to wannan babban abin farin ciki ne ya kasance a ce a cikin wata 5 matasan da ba su taɓa wannan aiki ba sun samar da wannan mota, har ma an yi gwajinta. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a shinshina ma matasan. Baya da haka kuma a yi kurajen su, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, kama daga shugabanni, daga 'yan ƙasa, har ma zuwa masu hannu da shuni. Lalle wannan matasan suna buƙatar taimako. Mu ma a ɓangaren mu muna taya su da addu'a, Allah ya ƙara musu hikima da basira.